Akwai wasu jihohi na musulmi, na tsammanin da Katsina ne da Bauchi da ko Neja ne da Kano da ina ne, suka ba da hutun ɗaliban makaranta, ko hutun second term ne aka jawo da shi baya maimakon a kai shi gaba, yara suna zuwa makaranta cikin azumi, tunda mu nan jihohi ne da musulmi suka fi yawa. Suka yi la'akari da halin da musulmi suke ciki da kuma yadda azumi yake da sauransu, aka tausaya ma iyaye, tunda ba haka ba kaga ƙarshen wata dole a kai visit ga 'ya'ya. To kaga yanzu a ɗora mutum ya tafi kusa da ko ya tafi Kankara ko ya tafi Daura ko Doro, ai ya kai kayan visit, ai akwai nauyi da sauransu da sauransu, da yara kuma masu zirga-zirga a je a dawo, ga transport da tsada, ga mai, ga waye da sauransu. Sai aka ce to a yi hutu ya dace da azumi. In aka yi hutu sai ya dace da azumi, sai ya zama ana gama wannan azumi shikenan kowa sai ya koma makarantansa. To sai na ji sai aka ce kaman akwai ƙungiyar Kiristoci ta CAN, kaman tana ƙorafi, ta nuna cewa an ci amana ilimi ko an maida ilimi baya ko dai wani abu mai kama da haka dai, wani abu dai wanda ya nuna dai kaman ba su ji daɗin abin da aka yi ba, kaman ba su ji daɗin abin da aka yi ba. To shikenan sai kuma wasu cikin al'ummar musulmi su kuma suka bazama, su ma sai suka fito a social media nake gani, su ma sai suka fara baƙaƙen maganganu. To duka ba wanda ya dace, ƙungiyar CAN ba ta yi daidai ba, wayannan malaman da suke magana da yawon musulmi ba su yi daidai ba, ba daidai ba ne abin da dukkansu suka yi. An lura? Yawa, ƙungiyar CAN bai kamata ta ce komi a nan ba, saboda ko ba komi majority carry the votes, masu rinjaye suke da ta cewa. Haka ne? Ai dimokuraɗiyya ake ko? Masu rinjaye suke ta cewa mu musulmi mu muke da rinjaye, ba gori muke musu ba, amma mu musulmi mu muke da rinjaye. Saboda haka mu ne za mu yi dokoki, misali mutane musulmi su ga abin da ya dace, su sa ka'idodin da za su rayu ya su ya su. In ya shafe ku kuma ba wanda zai tauye muku haƙƙin ku. Ba da za a koma makaranta sai a ce ɗanka ya faɗi saboda yana Kirista. Za a je jaraba a ce ɗanka ya faɗi, za a kada shi, za a shirya syllabus ne iri ɗaya da na musulmi da na Kirista, za a ɗauki jarabawa bai ɗaya, kowa ya ci jaraba in yi ƙoƙarin shi ya kai masa. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka ba a shiga haƙƙin kowa ba, gaskiyar magana ba a shiga haƙƙin kowa ba, ba a shiga haƙƙin Kirista ba, ba a shiga haƙƙin musulmi ba. Sannan kuma su malaman da suke amfani da membari ko wurin wa'azuzzukansu suna cewa arna, kafirai, suna kartar ƙasa, suna baƙaƙen maganganu, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Kiristoci ba arna ba ne, ba kafirai ba ne, ahalul kitabi ne. Sun yi imani, mu ahalul baiti su suka koya mana wannan. Ahalul baiti da muke bi su suka ce mana anzilun, abin nan muke cewa anzilun nasu ma anzilu bihi anfusahum, wannan mai kama da haka. Alzimun nasa, alzimuhum bima alzamu bihi anfusahum. Kowa ku lizumta mashi abin da ya lizumta wa kansa. Idan mutum ya zo ya ce maka ni malikiya ne, sai ka ce kai malikiya ne, ba sauran rigima. Haka ne? Idan mutum ya zo ya ce maka ni shi kirista ne, sai ka ce kai kirista ne, sai kai mu'amala da shi ta kirista. In mutum ya zo zai zo ce maka shi Tijjaniya yake, sai ka ce kai dan Tijjaniya ne, sai ka zanna da shi a tijjaniyance shi, kai kana shi an cinka ko kana wani abu daban. In ya ce shi kadiriya, sai ka ce kai kadiriya ne. Alzamuhum bima alzamu bihi anfusahum. An warware matsala. Idan za a bi Ahlul Bait ba za a samu rigima ba. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam ya ce mukhalifun shine waɗanda ba su yarda da wasiyar manzon Allah ba. Ahlus sunna ne amma ba su yarda manzon Allah yayi wasiya ba, cewa ga waɗanda za a bi. Sai ya ce ku riƙa sallah masallatansu, ku da kuka yarda da wasiyar manzon Allah, ku riƙa sallah masallatansu, ku riƙa zuwa jana'izansu, ku riƙa zuwa ɗaurin aurensu, ku riƙa gaida mara lafiyansu. Wa man salla khalfahu khalfa imamihim fi saff al-awwal faka annahu salla khalfa rasulillah.
Wanda yi sallah bayan su a sahun gaba kamar yayi sallah tare da manzon Allah. Da Allah, ina rigima take nan? Wannan shine mawkifin Ahlul Bait alaihi wassalam, hadawa ba rabawa ba. To haka nan yake hatta tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Ba rigima ne tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Sun ce su kiristoci ne, ku kiristoci ne, sai mai mu'amala da su kiristanci, shikenan, ya wuce nan ne. Mu koma baya mu gaya manzon Allah ya mu'amala da su, sai mai mu'amala da su a haka nan. Ko ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la takhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ya ku ahlal kitabi yake kiransu. Me ma'anar Ahlul kitabi? Wayayyu, wanda ba da ka suke yi ba, ba da ka suke rayuwa ba, shine ma'anar Ahlul kitabi. Masu legality, masu lasisi na zaman ƙasa Allah, saboda suna da doka da shari'a, shine ma'anan wannan. Amma arne kawai wanda bai da abin bauta, ko yana da abin bauta amma gunki ne. An lura? Ku zo mu haɗu akan kalma guda wadda za ta ba mu dama mu yi zamantakewa tare, ko kuma akan mu haɗu akan la ilaha illallah, ita za ta haɗa mu. In ba mu haɗu, mu haɗu akan abin da zai ba mu coexistence, wato mu haɗu akan abin da zai haɗa mu mu samu ta'ayushi silmi, kyakkyawan zamantakewa, kada wani ya zalunci wani. Kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawan zamantakewa, kowa ya kiyaye kowa haƙƙinsa. Yanzu misalin aka yi hutu cikin Ramadan, an ce Kirista ya zama musulmi kenan, ‘ya'yan Kirista an ce su zama musulmi kenan. Sannan hutu nawa ne Kirista ke yi kamar musulmi ya hutu? Musulmi yana da hutun maulidi rana ɗaya, yana da hutun babbar sallah kwana 2, yana da hutun ƙaramar sallah kwana 2. Kwana nawa kenan? 5 a shekara. Akwai hutun Kirsimeti, shi ma kwana 2 ne. Akwai hutun Good Friday, akwai hutun Easter Monday, akwai hutun New Year, akwai na New Year. Wayannan guda huɗu dukkansu na Kirista ne, haka ne? Kuma kowane kwana biyu ne ke tsammani ko? Kaga in ka haɗa za ka ga wajen kwana 8 kenan. Musulmi na da 5, suna da 8. Me ke zalunci a ciki? Amma haka muke ba da haɗin kai a yi hutun. Mu ma mu rufe ofisoshi, mu rufe komai, mu zanna gida a yi hutu. Ai me ake Kirsimeti ake? Mu ma muna gida muna hutun Kirsimeti, ba kuma ba mu ba kiristoci ba ne. Asabar da Lahadi fa, wani nassi ne na hadisi ko aya ta Alƙur'ani da muka yi imani da shi wanda ya ce mu huta ran Asabar ko ran Lahadi? Amma muna ba da haɗin kai ana yi. Me yasa ba ku kara ku? Me yasa ba ku kara? Me yasa ba ku san ya kamata ba? Me yasa ba ku san zamantakewa ba? Me yasa ba ku alkunya? Me yasa kuke bayyana da mai ta ku fili? Ku yi haƙuri, ƙasa kuke so za ta koma taku, za ku karɓa. Eh mana, ga ya can rubuta ka aje. Ƙasa kuke so ko za ta koma taku, ku yi haƙuri, ku bacci da zuci. Su musulmin sannan za su gane kurakuransu. Za ta koma hannun kiristoci, ƙasa za ta koma hannun kiristoci. Sannan musulmi zai gane kuskurensa, sannan tagumi zai ƙaru, sannan kowa zai rasa inda zai sa kansa. Ba ga shi ana Muslim Muslim ticket ba, to za a yi Christian Christian ticket, kuma ba kai saka hana ba, kuma za a yi. Kuma in ta shiga hannunsu ta shiga har abada, har abada. Paul Biya tun da ya karɓi Kamaru yau shekara kusan 50, sai da ya ga dama da ita, bisa keken guragu ake gungura shi, amma duk ya tumɓuke kowa ya naɗa nasa. Taraba tun da Jolly Nyame ya karɓa har yau ba musulmin da ya taɓa yin gwamna a Taraba, tare da musulmi suka fi yawa. Plateau ga ta nan, wani musulmi ya taɓa zama gwamnanta? To Najeriya za ta koma Christian Christian ticket, kuma dole musulmi ya yi, kuma in ta shiga ta shiga kenan har abada.
Saboda haka ku bi a hankali, ku bar ci da zuci, tana zuwa hannunku. Ku rubuta wannan ku aje. So ya kamata ku riƙa sanin ya kamata ba a shiga haƙƙinku ba, cewa ana hutu wannan jiha ko ana hutu, musulmi sun yi hutu kaza, ba a shiga haƙƙinku ba, ba wani haƙƙi. Sai ka buɗe aji ka koya ma ɗanka extra lesson kamun a koma makaranta, shikenan duka huta. Ko ku haɗu ku haɗa ƙarfi sai ku samar da aji, in kai baka iya kai kaɗai sai ku haɗa aji sai ku koyar da 'ya'yanku, sai a koma sai a zanna lafiya. Yadda muka yi shiru ana Kirsimeti, ana hutun Asabar da Lahadi, ana hutun Good Friday, ana hutun Easter Monday, ana hutun kaza, ana hutun kaza, duk muka ba da haɗin kai ana yi, kuma ku ba da haɗin kai musulmi su mori haƙƙinsu. Na yi wannan magana ne saboda na ga kamar ƙura ce take so ta tashi. Wancan malami na karta ƙasa, wancan malami na karta ƙasa, malaman galibin su ba su da hikima, ba ma ilimi ne ya wadace su ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama lokacin da kiristocin Najaran suka zo, kiristoci ne suka zo kamar yanzu da la'asar ta yi sakaliya, suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya kawo hujjojinsa na cewa shi manzon Allah ne, su kawo hujjojinsu cewa addinin su shine daɗaɗɗen addini, shi su ne kan gaskiya. Akai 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 ba a samu matsaya ba, sai aka yi ittifaki cewa to a bari sai gobe a zo a yi mubahala. Fa qul ta'ala nadau abna'ana wa abna'akum, gobe da safe za a fito. Su manzo Allah ya shiga gida ya shirya ya fito sallar maghrib, sai suka tada coci cikin masallacin manzon Allah. Wani sahabi ya ruga ya ce ya Rasulullah suna coci a masallacin, ya ce ƙyale su, ƙyale su cocin su. Kwanan su uku manzo Allah ya raba masallacin biyu, suna kallon Baitul Maqdis suna cocin su, manzo Allah na kallon alƙibla yana sallarsa. Masallaci ɗaya nan ana coci nan ana sallah. Amma manzon Allah ya yarda kan gaskiya suke, amma bai tsangwame su ba, bai kuma hurgaɗe su ba. Ko ba lura ba, wanda suka kawo masa ziyara daga Habasha, akwai kiristocin da suka kawo masa ziyara daga Habasha suka ziyarce shi. Shi manzo Allah da kanshi yake masa hidima, ya ɗauko wannan ya aje wannan ya fito da, suka ce ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya Rasulullah mu ba mai maka, ya ce a innahum la ashabina mukrimi, ai da muka tura mutanen mu can wurin sun girmama su, ni ma ni zan masa girmama su, ni zan masa hidima da kaina. Annabi riƙe masa hidima, kiristoci ne annabi ke masa hidima. Adi bin Hatim da ya zo wurin magana ƴan uwarsa da aka kama, ko manzo Allah yana zaune kan filo, sai ya ɗauki filon ya bashi ya zauna, ga cross ƙato ga wuyan. Haka ake mu'amala jama'a, haka addinin musulunci yake mu'amala da mutane. Amma sai wasu na wani ma da abin da na ce, in kun ce kulle, kun ce kulle, kun ce cas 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 cas, me kuke da? Ya manta baya wawa, ya manta baya da aka yi Kafancan, musulmi aka karkashe, musulmi kuma aka kama aka kai gidan yari, sannan aka biya kiristoci manyan kuɗi suka gyara cocinansu. Haka ne ko ba ka ba ne? Da aka yi Zangon Kataf, zuwa aka kashe musulmi aka kashe, su aka ba diya, kiristoci aka ba diya suka gyara cocinan, suka yi manya-manyan cocina. Ya kamata ka san ina kake zaune, ƙarƙashin wace hukuma kake zaune, gwamnatin su ce, ƙasashen waje suna da alaƙa da ƙasashen waje, gwamnatin kuma su take goyon baya, tasu ce, ko ka sani ko baka sani ba. Kai zimmi ne, kai musulmi zimmi ne, wato mai doki ne ya koma kutur. An lura ai. Sannan kuma idan ku wa'inda su ba musulmi ba kamar kiristoci suna ganin cewa an takura su a wannan jihohi da aka yi wa'annan, ni ba ina ba da kariya ga wannan dokokin jahiliyyar na maguzancin da ake ta yi ba, ba kariya nake ba su ba, ina son bai da haƙi da za a samu zaman lafiya. Idan rigima ta kama, wannan dokokin na kare mutane? Ba su kare mutane. Idan kuna jin cewa an shiga haƙƙinku, ku kwashe ya naku ya naku ku koma jihohinku, ai kowa san gidan ubansa, kowa kuma inda ya fito, ku bar mu ya mu ya mu, ko ba haka ba? Yau ku bar mu ya mu ya mu. Wane mutumin yankin nan ne musulmi da ke zaune kudu da za a yi doka ya daga yatsa ya ce bai yarda ba?
Wani musulmi ne a kudancin ƙasar nan zai ɗaga hannunsa ya ce dokar da aka yi ba ta mai daidai ba? Sai dai bi kawai. To ku riƙa yin kara mana, ku riƙa ɗan kankangewa, ku yi haƙuri kamun ƙasar ta koma hannunku. A wannan da gaske ne malam, musulmi za wannan kuskuren da suka yi, suka yi musulun musulun din, za su ƙara kuskure su yi kiristiya kiristiya, musulmin kuma za su yi kuskura. Musulmin da suka saida ku yanzu su za su sake saida ku su ci riba. Wallahi kun ji na rantsi, kuma ba zan yi kafara ba.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wayannan masu karɓa sunan malamai ɗin da ke cikin social media suna karta ƙasa, suna baƙaƙen maganganu, suna cewa arna kafirai, kar ku saurare su, kar ku sake ku saurare su. Ba su fahimci addini ba, san ba su fahimci manzon Allah abin da ya zo da shi ba, ba su fahimci addini ba. Ku ƙyale masu haukansu, ku ƙyale, ba karatu ba ne, hauka ne, atifa ce. Kun san atifa? Wato abin nan me ake ce sentiment, shine ko sentiment, abin da ke ɗiba su. Ai shi raddi fi'il ba hauka ba ne. Raddi fi'il shine wato reaction. Reaction ba akwai sadda zaka dafa mutum da ruwa da jijiya da ruwan sanyi zaka dafa shi. Akwai sadda zaka dafa mutum da ruwan sanyi, akwai sadda zaka dafa mutum da ruwan zafi, akwai sadda zaka sa jijiyar jikinsa ka daure shi ya rasa yadda zai. Haka nan ake. Amma su wayannan ba sa la'akari da komai, ta tafasa komai ta ƙone. Kaga kwanan nan suka haifar mana da zanga-zangan yunwa ko? Da ayoyi da hadisai suka zura mutane suka kai suka baro, duk suka ɓoye. Yara na ta shan wahala, mutane suna ta shan azaba. So wayannan malaman social media da Allah ku ƙyale su, kar ku biye musu duk abin da suke faɗa na kawai magana ake ta hankali da ilimi, ilimi, hankali, hikima, da su ake magana. Saboda wayannan mutane da ake ce ma kiristoci ba arna ba ne, ba kafirai ba ne, irin da mafahumin kafirai irin wanda aka sani, Ahlul kitabi sunansu. Amma akwai innal ladina kafaru min ahlil kitabi, ko babu? Yawa to amma wannan kai koma tafsiri sai ka ga su wane ne kuma ya ake. Amma tunda sun ce su kiristoci ne, to ku kiristoci ne, kuma haka za mu yi mu'amala da ku, da gaisuwa da komai, kuma abin da ke cikin zuciyarmu shine ga bakinmu. Saboda mi? La ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ba abin da ya buya, ba wanda bai san gaskiya da daidai ba. Ba sai kayi hayaniya ko kayi rigima ba ko ka dankara sannan a karɓa. To ina fata dai wannan dai kamar dan jan hankali dai ne. Ina ganin kamar ya kamata a dan sa ruwa ga kuran kamun ta kai ga haɗiye mutane.